Sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku. Yau kuma gani ɗauke da wani littafi mai suna Furar Danƙo, ga kuma yadda labarin yake. Ƙarfe 3:25, jirgin da ya taso daga birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja, ya sauka a Aminu Kano International Airport da ke Kanon Dabo. Cikin nutsuwa duk wani fasinja da ke a cikinsa suka fara fitowa. VVIP section, kyakkyawar budurwa da ke cikin ado mai tsananin ɗaukar idanu, duk wanda ya kalle ta, ta miƙe a hankali tana ɗan wani ɓata fuska tamkar mai jin warin mutane. Sanye take cikin wasu shigun wando da riga da suka yi tsananin fidda cikakkiyar surarta, musamman ma wandon jeans ɗin da ya kasance fari tas. An ɗan farfasa shi daga cinyarta da gwiwa har ana iya kallar fatarta. Siririn gyale kalar pink mai haske da ya yi daidai da kalar rigar jikinta, shi ma da ta ɗan yafa a saman kanta, ya matuƙar ƙawata adon nata da fidda zagayayyar fuskarta. Sai jakar hannu fara tas da adon stones pink and blue, daga gani ka san mai tsada ce. Ga wani shegen takalmi mai tsananin tsini, sai dai ya yi matuƙar ɗaukar ƙafar tata, musamman da wando ya kasance bai je ƙasa can sosai ba, kuma ya bi jikinta ya lafe luf, sai ya ba ma siririyar sarƙar ƙafarta da ta ji adon stones pink da blue kamar fitowar ɗar. Ga wani shegen takalmi mai tsananin tsini, sai dai ya matuƙar ɗauki ƙafar tata, musamman da wando da ya kasance bai je ƙasa can sosai ba, kuma ya bi jikinta ya lafe luf, sai ya ba ma siririyar sarƙar ƙafarta da ta ji adon stones pink da blue damar fitowa ɗar. Yadda ta rufe idanunta da eyeglass blue ya ƙara saka fuskar ta kwarjini da bayyana kyawunta mai sanyi. Sam fuskar ta babu alamar wata fara'a, sannan babu kwalliya ko ɗigo idan ka cire ɗan lipstick kalar pink mai shining da ta zirara ma labbanta. A kallo ɗaya za ka ɗauka bata san menene ko murmushi ba, sannan za ka iya kiranta da ƙabilar kudancin ƙasar nan, don babu inda ta yi kamanni da Hausawa ko yankin arewacin ƙasar nan, musamman inda addinin Musulunci ke da ƙarfi irin su Kano. A hankali ta ja ƙaramin tsaki daidai tana miƙewa da tura wayarta cikin aljihun wandonta. Headphones ɗinta kunnenta kalar pink ta gyara mazama tare da gilashin idonta, sannan ta ciro ledar chewing gum ta ɓare ta jefa a baki, tana gallawa saurayin da ke bayanta kaɗan harara. Tun ɗazun ya dame ta da kallo, dan jaraba har zuge labulen da ya raba su yayi. Jakar da ke hannunta ta fisga ta ɗaura a kafaɗa ɗaya, sannan ta ɗauki Apple laptop ɗinta tana sake jan siririn tsaki. Ganin shi ma ya miƙe, ta ficewarta cikin takunta na 'yan mata marasa jin magana. Yadda take takun nata, tsinin takalminta na bada wani irin sauti na jan magana, ga sautin madaidaicin akwatinta da take gungurawa tamkar a gajiye ya jawo hankalin mutane da yawa a gare ta. Idanu da yawa a kanta wanda ba sa iya gani suna shiru tuni sun fara tankawa. Wasu 'yan mata kuwa kishi ne ya lulluɓe su, yayin da samari da yawa suka yi mutuwar tsaye da ganin wannan kyakkyawar halitta. Ita dai da ka ganta kaga cikakkiyar baƙar fata haihuwar Afirka, sai dai ɗabi'u da shiga duka ba namu ba ne. Ga wani shegen kamshi da duk wanda ke a kusa da ita dole ne ya ji sa, saboda yadda ta bulbula shi kamar ba mace ba. A inda take juya madaidaita lips ɗinta a taunar chewing gum ɗin da ke bakinta, kawai dole ya tada hankalin mai kallonta, don duk namiji mai tsantseni idan ya dube ta sau ɗaya ba zai sake yarda yayi na biyu ba, ko don tsoron Allah. Muwaddat Ismail Ibrahim Jikamshi kenan da aka fi kira da suna Lulu Kamshi, kyakkyawar budurwa mai kimanin shekaru 24 a duniya. Ita ce ɗiya ta uku a gidansu. Mahaifinta sananne ne da kowa ya fi sani da Injiniya Ismail IG Kamshi. Babban ɗan kasuwa ne kuma mamallakin Jikamshi Motors. Mawaddat yarinya ce da ba ta jin magana, ga ta masifaffiyar gaske ta bugawa a jarida. 'Yar gata ce shalele kuma 'yar shagwaba a gidansu, musamman wajen mahaifinsu Injiniya Ismail Ibrahim Jikamshi da kawunta Yusuf Ibrahim Jikamshi. Gatan da ta samu da rayuwar Turai da ta tashi a ciki ya sa ta zama fanɗararriyar gaske, ga rashin kunyar tsiya. Don kowace irin shiga Lulu Kamshi za ta iya yi ta fita da ita waje ko zama a cikin gida in har ba uncle ɗinsu Yusuf yana kusa ya tsawatar mata ba. Muwaddat ta samu wadataccen ilimin boko, don a yanzu haka ita ɗin lauya ce mai zaman kanta, duk da dai karatun ma da ƙyar ta iya kammala shi saboda rashin jinta. Gaba ɗaya karatunta a ƙasar ƙetare ta yi sa idan ka cire nursery school da ta yi a Nigeria. Sai dai a ɓangaren ilimin addini kan fanko ce, don ko Fatiha Lulu Kamshi ba lallai ta kawo maka ita daidai ba. Sun ba ta son harkar talauci, ba kuma ta san talaka. Abu ɗaya ne Allah ya taimake ta da nisanta ta da shi duk da rayuwar Turai da ta tashi a ciki, shine kasancewa da ɗa namiji. Ko kai ɗan uban waye a kuɗi ko nasabar zuri'a, baka ishi Lulu Kamshi kallo ba, don ko Turawa sun buga sun bar ta kam. Hannunka ma Ya ce zai yi gigin zuwa jikinta, komai shigar rashin mutuncin da ta yi za ta sauke maka kwandon masifarta. Ta dai yarda ta shiga club a ci uban rawa a yi nishaɗi ta yi gaba. Sai siritacciyar harkar da take yi da har yanzu babu wanda ya sani a gidansu, don tana aikatawa ne a cikin taka tsantsan da kula. Shi yasa har yanzu babu wanda ya gano ta, duk da an ɗan taɓa samun akasi tsakaninta da Uncle Yusuf da ya kusa harbota ta kuɓuta da ƙyar. Wannan ita ce Muwaddat Ismail J Kamshi, Lulu Kamshi a taƙaice. Saurayin nan da suke tare tun daga cikin jirgin sauri yake don ya cin mata, duk da yadda take takun nata cike da yauƙi da yanga. Wannan ita kaɗai ce damar da ta rage masa, gashi kuma tana neman kufce masa. Tsananin hakan babbar asara ce a gare shi, ya sa shi ɗaga murya wajen faɗin, "Sarauniyar mata son kowa, ki dakata mana." Buɗaɗɗiyar muryarsa da tsarin adon da ke nuna shi ma ɗin wani shege ne ya saka mata da tsayawa cak suna kallonsa, sai kuma suka shiga juyawa suna kallonsa. Sai dai abun mamaki, ita ko nuna alamar mata san yana yi ba ta yi ba. Ganin ya ci gaba da ƙoƙarin cin mata, 'yan matan da duk suka juya gare sa suka shiga taɓe baki da yatsuna fuska, ko kallo ba su ishe sa ba, sai ƙoƙarin cin mata yake yi a daidai tana ƙoƙarin isa ga inda motocin ɗaukar mutane ke da hurumin tsayawa. Wani shirgin kallo ta watsa masa, fuskar sa ya marerece yana mai haɗe hannayensa waje guda alamar roƙo gare ta, amma sai ta ja masa tsaki za ta ci gaba da tafiyarta. Sake shan gabanta ya yi da faɗin, "Haba mana baby, ki saurare ni ko da akan abu ɗaya ne please. Address ko phone number, I beg you." Cike da yauƙi da yanga ta furta, "A matsayinka nawa?" Duk da ya yi mamakin jin Hausa a bakinta, sai ya shanye cikin murmushi ya ce, "Neighbour naki a jirgi mana beauty." Sannan MM Atik Kumo, mahaifina M Atik Kumo suna ne da duk wanda ya kwanta ya tashi a Najeriya da ma ƙasashen Afirka ya san shi. Kai da Allah can, ka ishe ni da zancen yanya kamar tsohuwar akori kura. Ba na hanya ko na wanke banzan face ɗin nan naka zubin alakoro da mari, stupid, ta faɗa cikin katse sa da yarfi, ta bi gefensa ta wuce. Tamkar gunkin da aka sassaƙa domin tarihi, haka ya tsaya ƙiƙam yana kallonta. Haka ma duk wanda ke kusa da su sai da ya mutuwar tsaye akan abin da ta yi, don kowa dai ya san wane ne suna MM Atikumo, amma yarinyar nan mai zubin Yahudawa ta yi masa wannan yarfin, kuma ko a jikinta kamar shi ma babu alamar zai ɗauki wani mataki. La Uncle Smart, ga Aunty Lulu ɗin nan, wani ɗan kyakkyawan yaro da saman jibgegiyar mota baka siɗik ya faɗa yana nuna ta, wanda ya kira Uncle Smart da ke gefensa tsaye kansa a ƙasa da keypad wayar ƙirar Nokia a hannunsa, ya ɗago a hankali tamkar mai ciwon wuya.